Bayan labaran duniya za a ji wani rahoto kan yadda Jamhuriyar Nijar ta hana fitar da kayan abinci daga ƙasar zuwa ƙasashen ƙetare.
In kuna tune, Najeriya ta yi haka nan domin lokacin su sun shiga cikin lalura abincin nan. Lalle abu ne zai shaho Najeriya, shi a shahota. Lalle Najeriya tumbin giwa ce, suna ba mu muna ba su.
Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Tubalin Tsaro wanda Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, inda yau shirin ke duba wani taro da jami'an tsaron farin kaya suka yi a garin Bauchi na arewacin Najeriya. To amma kafin nan ga Maryam Dawa da labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Shugaba William Ruto na ƙasar Kenya bai bata lokaci ba wajen cike gurbin mataimakinsa Rigathi Gachagua bayan da aka tsige shi daga mukaminsa da yammacin jiya Alhamis. Ruto, wanda ke da nan da kwanaki 14 kafin ya naɗa sabon mataimakin shugaban ƙasa, ya zaɓi ministan harkokin cikin gidan ƙasar Kithure Kindiki don maye gurbin Gachagua. 'Yan sa'o'i kaɗan bayan ɗaukar matakin, gaba ɗayan 'yan majalisar dokokin ƙasar su 236 suka amince da shi. Jim kaɗan bayan haka kuma wata kotu a birnin Nairobi ta dakatar da ƙudurin majalisar dattawan a jiya Alhamis har sai an yi zaman sauraron ƙarar da Gachagua ya shigar a ranar 24 ga watan Oktoba. A halin da ake ciki, wasu 'yan ƙasar Kenya irin su James Shage sun ce tsige Gachagua da aka yi yayi daidai.
The outgoing deputy president was too abrasive. He could not tone down his language. He seemed divisive.
Mataimakin shugaban mai barin gado na da tsauri sosai, ya kasa daina magana da lafazi mai zafi. Da alama shi mai son raba kan jama'a ne. A saboda haka ina goyon bayan matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka na zaɓar Farfesa Kindiki. Saboda shi mutum ne mai natsuwa, mai son aiki. Ina fatan zai yi aiki mai kyau wajen goyon bayan shugaban ƙasa, majalisar ministoci da ɗaukacin al'ummar Kenya. Isra'ila ta kai hare-hare a zirin Gaza a yau Juma'a yayin da take ci gaba da yaƙin da ta shafa shekara ɗaya tana yi don murƙushe Hamas bayan mummunar illar da ta yi wa ƙungiyar, wato kisan shugabanta Yahya Sinwar. Da yake yabawa da kisan Sinwar, Prime Ministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya ce yaƙin da harin Hamas na ranar ga watan Oktoban shekarar 2023 ya janyo bai ƙare ba, amma ya ƙara da cewa ya kusan zuwa ƙarshe. Sinwar shine shugaban Hamas a Gaza a lokacin da aka kai harin, amma ya zama babban shugaban sashen mayaƙan ƙungiyar bayan da aka kashe shugaban ƙungiyar Ismail Haniya a watan Yuli. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Juma'a Ukraine ta ce tana kwashe dubban mutane daga wani gari mai fama da rikice-rikice a yankin arewa maso gabashin ƙasar wanda Kiev ta ƙwace daga hannun Rasha kimanin watanni 6 bayan da Moscow ta kaddamar da mamayar ta a ƙasar a shekarar 2022. Munanan hare-hare sun shafi wata muhimmiyar tashar jiragen ƙasa da ke Kupiansk a yankin arewa maso gabashin Kharkiv a cikin 'yan watannin da suka gabata, yayin da sojojin Moscow ke 'yan kilomitoci kaɗan daga garin. A ranar Talata, gwamnan yankin ya yi gargaɗin cewa hukumomi ba za su iya tabbatar da samar da wutar lantarki da ruwa ga mazauna yankin ba, saboda barin wutar da ake yi akai-akai. Ya kuma umarci farar hula da ke zama a Kupiansk da garuruwan da ke kusa da su bar wurin. A yau Juma'a Koriya ta Kudu ta ce ta yi imani Koriya ta Arewa ta tura wa Rasha sojoji, abin da ke zaman babbar barazanar tsaro ga ƙasashen duniya. Kuma Seoul ta ce za ta ɗauki duk matakan da suka dace, a cewar wata sanarwa daga ofishin shugaban ƙasar. A gefe guda kuma, hukumar leƙen ƙasar ta ce Koriya ta Arewa ce ke fafatawa a yaƙin Ukraine, kuma ta ɗauki matakin tura dakaru 12,000, ciki har da runduna ta musamman, a cewar kafar yada labaran Yonhap. Ba shiri shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya kira wani taron tattauna harkokin tsaro da manyan jami'an leƙen asiri, sojoji da jami'an tsaron ƙasar don tattauna batun shigar sojojin Koriya ta Arewa yaƙin da Rasha ke yi da Ukraine.
Maryam Dauda aka saurara da labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda aka ji, a wani yunkuri na rage ƙarancin abinci a cikin gida, gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta hana fitar da kayan abinci daga ƙasar zuwa ƙasashen ƙetare, inda wato in banda ƙasashen Mali da Burkina Faso. Ga dai Haruna Mamman Bako da cikakken rahoton.
A daidai lokacin da ayyukan girbin albarkatun noman bana da ya haifar da samun abinci mai ɗimbin yawa a dukkan faɗin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ke kankama, duk da matsalolin ambaliyar ruwa da ƙasar ta fuskanta, ana iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan ma shi yasa gwamnatin ƙasar hitowa da wata sanarwa a kahohin yaɗa labarai na ƙasar da ke wa iyaka wa iya da kanka ga dukkan wanda aka kama yana ƙoƙarin tsallakawa da dangin abinci da ya hada da shinkafar da ƙasar ke nomawa da hatsi, wake, dawa da sauran kayan abinci da ƙasar ke noma, inda ma sanarwar ta umurci mahukumta a kowane mataki na ƙasar, musamman waɗanda ke kan iyaka, da su saka namujiya ga kayan da ake fita da su zuwa ƙasashen waje, kuma duk abin da aka sarɓe za a halba shi kai tsaye a rumbun ajiyar abinci na ƙasar, cewa da OPVN. A cewar Jafaru Sarkin Shanu, masanin harkokin ƙasa da ƙasa, ƙasashen Najeriya da Benin ne su ne abin zai shafa kai tsaye.
Mataki wanga mu sai mu ce alhamdulillah, domin me kowa ya gani irin lalura da aka shiga lokacin da karamcin abincin nan ya shigo cikin ƙasa, ya sa jama'a da dama al'adunsu ma na abinci sai da ya canza, domin babu shi. Duk da abincin da muke da hanyar da muke yin mu noma ya ƙare, kuma in ka ce zaka neme shi lalle azima in ba ka cikakken hali ba za ka same su ba a sauƙaƙe. To ka gani yanzu nazari ne, tunda Allah ya kama damana mai albarka, kenan gwamnati tana da kyau ta hange ta ga abincin da yan hoya ce mu kuma muna yi mu kuma cikin lalura, paske yunwa ta shekara guda ana iya shekara 2, 3 ba a wadatu ba. In kuna tune, Najeriya ta yi haka nan, domin lokacin su sun shiga cikin lalura abincin nan, lalle abu ne zai shaho Najeriya ce a shahota. Lalle Najeriya tumbin giwa ce, suna ba mu muna ba su. Su in ba shi shiga shi bai shiga ko su tunda su da amfani da abincin da muke noma, in yayi yawa su ma suna samun dama su zo su sayi wanda suka sai wanda suka ajiya. To amma wanda zai shahuwa Benin, ita kasan ta taba gwada mana kaman abincin da ma muke amfani da shi yawanci daga wajen suka hitowa. Lokacin da suka roya hanyar nan suka hana su ma abinci ya hito ya zo nan ga. To ko su yana ya shahe su, ba su akwai abubuwan da mu muka noma nan su wanda ba su noma, kenan shi da amfani su.
Su ma waɗansu 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar ni sadu da su a kan wannan maganar sun nuna gamsuwarsu game da wannan matakin da hukumomin mulkin sojan ƙasar suka ɗauka, abin da suka ce ya kai musu kan gaba.
In ka ce za ka yi ma talakawa wayo, ka taho ka sai abinsu da nasifa kuma ka ketarar da shi ka hidda su cikin kasa. To hakikan gwamnati ya doko bisa ga waɗanga mutanen da cewa duk wanda an ka kama za a hukuntar da shi, za a amsa abincin ga mutum a maida su ga OPVN ga wajen rumbun na kasa. Mutum za a koma hukumcar da shi. To wannan mu alhamdulillahi sai mu cewa wannan mun gode ma Allah da an ka doko wannan mataki.
To lalle kan ga mataki da gwamnatin Nijar ta ɗauka na ga da ƙasar mu, wanga tsari da ya yi kyau, ya yi sosai, saboda kwammaci maka ta wadatu gida ya ɗauke ta akai daji. Idan na gida sun wadatu, to kaga abin ya yi, kuma ana ɗan ma abin farashi sai sauka, amma idan abin ya karamci to farashi sai hau.
Burkina da Mali da lokacin da suka yi kudeta, abinci rage shi, 'yan kasuwa rage abinci suka yi, muku namu ƙara shi suka yi. To haka ne al'amarin yake tahiya. Duk mai zirkin da gwamnati za ta ɗauka, ai ta ga lahanin da aka yi mana, to kaga dole ta ɗau mataki na aje abinci ta saida da rahusa, da kuma na hana ɓanna abinci, da kuma na hana huta da abinci.
Matakin dai ba zai shafi ƙasashen Burkina Faso da Mali ba, kasancewar aƙidodinsu guda da ƙasar ta jamhuriyar Nijar, yayin da ake tunanin abin zai sa farashin kayan albarkatun gonaki ya yi ƙasa sosai, ko da yake farashin buhun shinkafa na ci gaba da yin reto zuwa sama wa 'yan ƙasar. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Haruna, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu duba irin taron da shugabannin hukumar tsaron farin kaya wato DSS a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya suka gudanar a jihar Bauchi. Toma Dalla. Shugabannin hukumar tsaron farin kaya wato DSS sun gudanar da wani taro a jihar Bauchi Taron ya nazari akan sha'anin tsaro a jihohin Arewa maso gabashin Najeriya, inda ya mai da hankali akan batun ta'addanci, satar mutane da neman kuɗin fansa, rigingimu tsakanin al'ummu da kuma barnar da ɗumaman yanayi ke yi. Mahalarta taron da sun haɗar da kwamishinonin 'yan sanda, jami'an shige da fice da kuma shugabannin al'ummu. Alhaji Sani Abdullahi Bakori shine jagoran daraktocin hukumar DSS a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya.
Today, we will be reminded that the security is not a mere the absence of violence.
Ya ce a yau za mu tunatar da kanmu cewa tsaro ba wai kawai bacewar rikici ba ne, a'a, tsaro shine samar da yanayi mai inganci wa al'ummarmu, iyalanmu su kasance cikin walwala da kwanciyar hankali, kuma 'ya'yanmu za su nemi ilimi ba tare da jin tsoro ba. Ya ci gaba da cewa a yayin da muke ci gaba da wannan ƙoƙari, ya kamata mu tabbatar cewa haɗin kai da ƙoƙari da kuma jajircewa su zamanto mana abubuwan kulawa a gare mu. Ya ce ƙalubalen da muke fuskanta suna da yawa, kowannenmu na da rawar da zai taka don samar da zaman lafiya a shiyarmu ta arewa maso gabas. Ina kira ga duk masu ruwa da tsaki a cikinmu da mu tabbatar da alhakin samar da tsaro yana hannunmu a yayin da muke tattaunawa don samar da mafita a fannin tsaro mai inganci ga rayuwar al'ummarmu. Daga ƙarshe kuma mu tuna cewa ma'aunin nasararmu ba wai kawai ya ta'allaka kan dabarar da muka bullo da su ba ne, sai dai yadda suka shafi al'ummarmu da kwanciyar hankali ga al'ummarmu. Ta haka dukkanmu za mu samar da harkar tsaro na zahiri ba wai mafarki ba.
Together we can create where security is not just a dream but a reality for all citizens.
Toma Dalla. To kome gwamnatin jihar Bauchi ke cewa kan wannan taro? Alhaji Auwal Jatau shine mataimakin gwamnan jihar, ga kuma ƙarin bayanin da yawa wakilinmu Abdulwahab Muhammad.
Wannan taro taro ne wadda SSS suka yi shi na wannan arewa masu gabar, kuma saninka ne sanin kowa ne, wannan yanki namu kamar shekara 10 da suka wuce suna daga cikin yankin da ya fi kowanne matsala akan harkar tsaro. To alhamdulillahi, irin wannan taro abu ne mai muhimmanci, kuma mun yaba wa shi darakta na SSS na Bauchi da sauran 'yan uwansa da suka zo daga North East wajen shirya wannan taro a Bauchi. Mun yi imani wani abu ne wadda zai ƙarfafa harkar tsaro. Wannan a taƙaice abin da muka kuma muka kira ga sauran jama'an ƙasa, wato yaro da babba, mace da namiji, su zama cewa harkar tsaron nan ba harka ce ta jami'an tsaro kawai ba, a'a, harka ce ta kowa da kowa. Duk lokacin da ka ga bakon fuska, ka ga bakon wani abin da yake gudana a inda kake, a anguwarku, a garinku ko a kan titi, lalle ya zama wajibi a gare mu mu kira jami'an tsaro mu sanar da su su je su bincika.
Daga bisani wakilin namu ya tuntuɓi tsohon mataimakin kwamishinan 'yan sanda Makama Mai Sau dangane da wannan taro.
Sunana Hamisu Makama, kwamishinan 'yan sanda mai ritaya, kuma mai tallafawa gwamnan jihar Bauchi akan harkokin 'yan sanda. Alhamdulillahi, wannan taron ta zo a daidai lokacin da ake buƙata. Idan aka duk lokacin da aka haɗu a tattauna abubuwa na harkokin tsaro, to muna jin za a sami amfani ba su SS kawai ba, har da sauran security agency. Idan muka duba lokacin da ake wannan conference, akwai abubuwa da suke faruwa a ƙasan nan. Muna jin ana operation a arewa maso yamma a kan 'yan ta'adda. So duk lokacin da ka je, ko da tururuwa ne ka fasa su, da su gudu su je wasu wurare, balle mutane 'yan ta'adda. To ba ma so wannan haɗin kai da taron zai sa, zai jawo haɗin kai Tsakanin dukkan security agencies. Mu kulle arewa maso gabas gaba ɗaya, mu hana wasu daga waje zuwa nan su zo su tada mana hankali. Zaman lafiya da muke samu, musamman yadda shi mai girma gwamnan jihar Bauchi ya sa foundation, ba zai samu wani cikas ba.
To yanzu ya za ka kintata mana ko mana misalin yadda sha'anin wato shi rashin tsaro da kuma tsaro yake a halin yanzu a jihar shiyar arewa maso gabas?
Shiyar arewa maso gabas baki ɗaya, alhamdulillahi, abin da wato Iblis da yake damunmu a baya, wato tashin hankali da 'yan Boko Haram da sauransu ke a Borno State da wasu jihohin nan, daga can su shigo sun shigo, hankali ya fara kwanciya, sai dai 'yan jifa-jifa da ba da a rasa ba, don duk lokacin da 'yan ta'adda suka koma aka ci karfinsu, to idan suka rasa abinci a daji sai ka ji sun fito sun tare hanya a wani ɓangaren Borno, sun yi attack a nan. To wayannan duka ba zai hana a ci karfinsu ba, a ci kansu ba. Amma alhamdulillahi akwai zaman lafiya.